ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
To, bayan mun ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa mutanen Makka da kewaye da har mu da muke karanta Alkur'ani a yau da wa'yanda ma za su karanta a bayanmu na irin butulci da kafirai suke yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, baicin ya halicci wa'yanda suke a gabaninsu, su ma kuma ya ɗauki mataki a kansu. To sai Allah Ta'ala a nan wajen, a wannan aya, ya ce: ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء. Sa'annan ƙarshen waɗanda suka aikata wato miyagun aiki, miyagun aiki, mafi girman mugun aiki mutum ya yi shirka, yana iya biyo baya kaba'irai, su zina, su caca, su shan giya, su kisa, su cin amana, yaudara, manya-manyan wato zunubai, miyagun aiki. Allah Ta'ala ce sa'an nan ƙarshen masu wato miyagun aiki su ma mafi munin waje, mafi munin waje shine sakamakonsu, makomansu. To shi yasa idan mutum yana mugun aiki da mummunan aiki da sharri, to babu shakka gidansa za ta zamanto gida ne mafi sharri da mafi munin azaba. Domin a cikin gidajen su ma karan kansu daraja-daraja ne. Iya munin aikin mutum, to iya irin gidan da za a tanadan masa. Alladhina asa'u su'a an kazzabu bi ayatin lahi, saboda sun karyata mene? Ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ayoyinsa na littafi Alqur'ani, ayoyinsa na halitta, wadda idan mutum ya dubi halitta kadai yana iya gane cewa lallai shi bawa ne. Wadda ya wa'annan halittun ga baki ɗaya shi ya fi cancanta akan kowa da abota masa. To sun karyata ayoyin Qur'ani, sun karyata kuma ayoyi wanda suke gani a zahiri na kasancewan Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne mai komai mai kowa. Wa kanu biha yastazi'un, sannan su kasance suna izgili da ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan an ce musu Allah zai yi kaza, Allah zai tada mutane, Allah zai yi hisabi, Allah ya su dinga izgili na cewa wannan labarin yaushe, yaushe wannan labarin ne. Kaga har a yau ma akwai kafiran da idan ka tattauna da su cewa ai an zo duniya kaza ne za a tada mutane, sai ya dinga dariya. Shi bai san wannan labarin ba. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ganar da mu, ya shirya da mu zuwa wannan addini da kuma bin wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Shi Allah Ta'ala shi ke wato ƙirƙiran halitta da fara shi. Duk halittar da ka gani, to Allah Ta'ala shi ya fari wannan halitta, shi ya ƙirƙire shi, da babu shi. Shi ɗan adam ko ya yi wani abu, to ya ɗauko daga wani abu ne. Amma shi Allah Ta'ala tun fil azal, tun babu wannan abun, shi ya fare shi, ya ƙirƙiro shi, ya halicce shi. Shi ne ibda. Amma ɗan adam duk abin da zai yi sai ya nemo na Allah ya haɗa. Yanzu za ka ce mutum ya yi mota da yake gadara da ita yana hawa, sai ya je ya nemo sinadaran da Allah Ta'ala ya halitta ma ɗan adam ya haɗa wannan da wancan sa'an nan ya yi. Haka jirgin sama, haka jirgin ruwa, haka wannan ginin wannan masallacin. Da za a ce ɗan adam ya gina masallaci kawai ya nemo komai da kansa, ina zai samu? Komai nashi na Allah ne. Wato shi Allah Ta'ala shi ya faru abin da babu shi. Hatta kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wanda daga tsatsunsa muke, Allah Ta'ala shi ya halicce shi, da babu shi, da babu shi. To shi da ya yi wannan ƙirƙiran da fara wannan halittar, shi kadai ya cancanci a bautawa, ba waninsa ba. Summa yu'idu, Sa'annan shi Allah ta'ala ke sake halittan kuma. Sai dan adam yanzu ya halicce mu, za mu mutu, zai sake halittan mu, zai sake dada mu. Kuma shi yafi sauƙi a gare shi. Ga waɗanda suke jayayya cewa to yaushe za a tada mu, to yaushe za a sake wani halitta bayan mutum ya ruɓa, kai da baka da aka samu ka dan a maida ka, ai shi yafi sauƙi. Shi sa Allah ta'ala ce sa'an nan kuma ya sake maimaita halitta. Summa ilaihi turja'un, sa'an nan zuwa gare shi za a maida mu. Turja'una maidawa ne, komawa ne, ba wai kai ne za ka ce ka shirya ba, ko ka shirya ko baka shirya ba za a maida ka. Kamar a turo sojoji ne da 'yan sanda da 'yan security saboda laifin da mutum ya yi, a haɗa tim na guda ana neman mutum, da zaran an gan shi ai ba ko bai shirya ba ai zai tafi. Kaga wannan askarawan duniya ma kenan. To ina ga mala'iku na ɗaukar rai? Ka taɓa ganin wani wanda lokacin mutuwar sai ya ce shi bai shirya ba, ko ya ce a bashi akwai sauran abin da zai aikata a ofis, akwai abin da zai ɗauka, ko da shugaban ƙasa ne? Shi sa ɗan adam abin tausayi ne, musamman na komawan sannan na dukkaninmu nan ko shi muke jira komawa. Sai Allah ta'ala ce turja'una, za a maido ku, za a dawo da ku. Wato ba wai daman da ka taho ai ba kai ka taho da kanka ba, ba cewa kai kana so ka taho ran juma'a, kana so ka zo a namiji, kana so ka zo a ɗan Najeriya ko kabila kaza, haka kawai ka samu kanka. Babu abin da ka tsinana, ba abin da ka tanada, ba abin da ka bayar. To haka wajen komawa mutum zai koma, ko yana so ko bai so, ko ya shirya ko bai shirya. Wannan wa ke gaya min yau da safen nan bayan sallar asuba, ya ce in taya shi addu'a yayansa ya rasu. Ya ce kuma ran da zai rasu, a lokacin da zai rasu cikin dare, ya tada iyalansa ya ce a dafa abincin suhur, azuminmu na farko ran Litinin. Bayan ya tada su sai shiga ɗaki, ashe shigan na mutuwa ne. Kaga ya tada iyalansa an yi abincin da ba shi zai ci ba. To kowa yana iya faruwa gare shi. Wannan azumin shekaran jiya shi ba ya azumi ko ɗaya da shi, amma shi ya tada wanda za su dafa abincin azumin farko. Akwai mutum bai da lafiya, inda ya zo tada iyalansa cewa su tashi ci abinci, aka ga ya samu ɗan sauƙi, bare ma kuma. Shi sa koma wannan yana kan kowa, lokaci kawai ake jira. Allah ta'ala ya samu cika da imani. Idan ka dubi tafsirin Malam Gumi, cikin abin da ya ɗauko da ya bayani shine wa'annan mutanen za su kasa magana. Akwai bambanci tsakanin wanda ya shiru da wanda ya kasa magana. Wanda ya kasa magana ta yi akwai magana amma bai isa ya yi ta ba. Shi mai shiru ko ta yi ma akwai magana, in ya gana ma zai yi ta, ya gana ma zai yi, amma wannan ya bai yiwuwa ma ya ce wani abu. To shi sa tun kafin wannan yinin ake tanadi don kar a fada cikin irin wannan yanayi. Ko mu musulmai Allah ta'ala ya mana gata masu yawa daban-daban daga cikin wannan watan na Ramadan, na mutum ya yi ƙuduri mai ƙarfi cewa duk wani barnan da yake zai daina, domin kar a tada shi a ranan a cikin waɗanda Allah ta'ala ya bayanin su na cewa wa'annan mutanen ba za su iya cewa komai ba. Yublisul mujrimun, ranan kunyata mujrimai, ranan sa su su shiru, ranan kasa yin maganan su, ranan wato wahala, ranan da suka yanke dukkan wani ƙauna na samun wani alkhairi ya yanke. To daga nan ake tanadin rashin fadawa irin wannan yanayi na wannan rana. Allah ta'ala ya tsare mu.